Hadha la shay'un yurad. Ce ku yi haƙuri, ku ci gaba da bautar gumakan ku, ƙyale wannan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace in kun yi haka, irin abin da ake so kenan, so yake ya hana ku ku yi abin da kuke so. In gane? So arna suna ba wa junansa haƙuri idan ana wasu abubuwa na shashanci. Yake cewa Abdullahi bin Abbas yake cewa suna yi wa junansu wasiyya, kamar yadda Allah ya ambata ya qalu la tadharunna alihatakum, suna cewa kada ku daina bautawa abin nan ababan da kuke bautawa, wala tadharunna wadda, cikin ababan da kuke bautawa kar ku daina bautawa Wadd da ya Suwa da Yagutha da Ya'uqa da Nasra. Waɗannan sunan gumaka ne gaba ɗayan su, kamar yadda malam bai ciko sauran abubuwan ba. Abdullahi bin Abbas yake cewa, kamar yadda malam ya kawo anan, yace qala hadhihi asma'u rijalin salihin min qaumi Nuh, falamma halaku awha ash-shaytanu ila qaumihim an insibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaban wa sammuha bi asma'ihim, fafa'alu wa lam tu'bad, حتى إذا هلك أولئك ونسي العلم عبدت من دون الله عز وجل. قال ابن القيم عليه رحمة الله تعالى: قال غير واحد من السلف: لما ماتوا عكفوا على قبورهم ثم صوروا تماثيلهم، ثم طال عليهم الأمد فعبدوهم. Malam yake cewa dangane da wancan ayar, Abdullahi bin Abbas ya ce waɗannan sunayen da aka ambata, da Wud da Suwa da Yagutha da Ya'uka da Nasara, guda biyar ɗin nan, ya ce sunayen wasu mutanen kirki ne da aka yi kafin Annabi Nuhu alaihi salam. Kuma galibi idan muka lura za mu ga mutanen kirki suna da karɓuwa a gurin mutane. Yasa wasu lokuta ko abin banza mutumin kirki ya yi, ana tsoron kada mutane su gan shi yana yi, su yi tsammani abin nan babu matsala, su ɗauka su ci gaba da yi. To mutane suna da wannan karɓuwa, mutanen kirki suna da wannan karɓuwar a gurin jama'a, ba tun yanzu ba. So waɗannan sunayen da aka ambata, Abdullahi bin Abbas yake cewa sunayen mutanen kirki ne da aka yi su kafin Annabi Nuhu alaihi salam. Amma abin sai ya zama tadarruj. Tadarruj shine shedan ba zai zo mutane lokaci ɗaya ce ku yi kaza, zai bi da ku mataki bayan mataki. Bai damu ba in sai an yi shekara 100 kafin a samu ya cimma hadafinsa. Ba ruwansa wai a ce irin in ya zo yanzu yanzu sai abubuwa sun canza, ba zai haka ba. Zai iya kawo wani abu na farko ya ce ga wannan, amma target ɗinsa ba wannan da ya kawo muku bane. Target ɗin kila shine ma mataki na biyar. In kun yi wannan, za a je mataki na gaba, bayan shi za a je mataki na gaba, har a je target ɗin da yake so na biyar. In gane? To shi yasa a wancan lokacin da waɗancan bayan Allah suka mutu, kamar yadda Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu ma ya faɗi, yace auha shaytanu ila qaumihim, shaytan sai wahayi. Anan ba ana nufin wahayi irin wancan wahayi da Ubangiji yake yi ba. Anan auha shaytanu shine abin nan alhama ilaihim shaytan, shaytan sai ya kinsa musu wani tunani na cewa aninsibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaban. Waɗannan mutanen ɗauka a ce a Wudda ko Wadda, gunki na farko, asalinsa malamin addini ne, kila yana da wurin da yake karantarwa, ko kuma yana wurin da yake wasu abubuwa na kirki da har mutane suka tasirantu suka gane mutumin kirki ne. To sai a zo daidai wannan wurin bayan mutuwarsa, sai a yi gunkinsa a ɗan ajiye, yadda idan an zo an gani za a dinga tunowa a ce Allah sarki malam Wadda, kwanakin baya bai fi shekaru kaza ba shi yake yin kaza a wuri kaza, yanzu gashi baya nan. In an gani sai a tuno a ce la'alla cikin abubuwan da ya dinga karantar da mutane akwai a dinga yin kaza, kada a dinga yin kaza. So ganinsa ya sa an tuno wasu abubuwa, in gane, ganinsa ya sa an tuno wasu abubuwa na alkhairi da ya gabatar. So wannan shine asalin dalili da ya sa a wancan lokacin suka yi gumakansu suka sa a waɗannan gurare. Yace allati kanu yajlisuna fiha, a wuraren da wayannan mutanen suke zama ko suke karantarwa, suka yi ansaban. Ansab Zai iya ɗaukar gunki wanda ake sassaƙawa, zai iya ɗaukar hoto da ake zanawa, wanda duk za mu yi batu a kai insha Allah. Shi ne ai kaman zane na abu wanda in ka taɓa dai ba za ka ji hanci da kunne da sauran gaɓoɓi ba, amma in ka koma gefe ka kalli abin zai baka gade surar mutum nan kana gani, ko da ba za ka shafa ka ji shi ba, ko da ka haska ba ya da inuwa.